بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na farko, a gurguje saboda yanayin lokaci da aka ja da yawa, za mu tashi a cikin babin da malam ya bube, alfaslu thalis kenan ko. Malam ya ce rawal Bukhari fi kitab al-i'tisam bil kitab was sunna an Tariq ibn Shihab qala. Al-imam al-Bukhari ya rawaito hadisi a cikin kitab al-i'tisam bil kitab was sunna daga Tariq ibn Shihab ya ce qala rajulun min al-yahudi li Umar, wani mutum daga cikin Yahudawa ya faɗa ma Sayyidina Umar ya ce, ya amiral mu'minin, ya sarkin mu'minai, law anna alaina nazalat hadhihi al-aya, inda a ce a kanmu wannan ayar ta sauka, ma'ana mu jama'ar Yahudawa da Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau ne na cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'mati, na kuma cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dina, na yadda muku addinin musulunci kadai shine addini. Yace lattakhadna dhalika al-yawma idan, da mun riki wannan ranan ya zama ranan idi a gurinmu, ma'ana rana da za su dinga yin celebration, suna taro, suna murna a ciki. Faqala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce inni la a'lamu ayyi yawmin nazalat hadhihi al-aya, lallai ka sani cewa ni na san yaushe wannan ayar ta sauka. Nazalat yawma Arafa, ayar nan ta sauka a ranar Arafa, fi yawmi jumu'atin, kuma a ranar Juma'a, a yinin Juma'a. Kaga wannan ba buƙatar, inda a ce addinin musulunci na buƙatar biki, da Sayyidina Umar sun tsaida da sauran sahabbai sun dinga yin biki domin tuna wannan ranar. An gane ko? Wa yaqulu Allah ta'ala, Allah yana cewa wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba wa manzo, min ba'di ma tabayyana lahu huda, bayan shari'a ya bayyana gare sa, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, kuma ya bi hanya wacce ba ta mu'minai ba. Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibanta masa abin da ya jibanta ma kansa, wa nuslihi jahannama, kuma za mu gasa sa a cikin wutan jahannama, wa sa'at masira, kuma ta munana, wato jahannama ta munana a matsayin makoma. Allah ka tsare mu. Mala ya ce qala al-imam al-khalifa amirul mu'minina Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah. Khalifa Umar ibn Abdul Aziz ya ce sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa wulatul amri min ba'dihi sunana. Haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wa sallama da shugabanni da suka zo bayansa, al-khulafa'ur rashidun yake nufi, haƙiƙa sun sunnanta waɗansu sunnoni. Mala ya ce al-akhdhu biha, riƙo da wa'annan sunnonin, tasdiqul likitabillah, gasgatawa ne ga littafin Allah, wastikmalul li ta'atillah, kuma cikawa ne ga yi ma Allah madaukakin sarki da'a, wa quwwatun ala dinillah, kuma ƙara samun ƙarfi ne bisa ga tsayawa akan addinin Allah. Laisa li ahadin taghyiriha, babu wani hannu na mutum ɗaya da zai iya sowa ya juya wannan addinin, wala tabdiliha, ko ya canza wani abu daga wani guri inda ba a nan abin yake ba. Walan nadhru fi shay'in khalafaha, babu kuma wani mutum ɗaya da zai iya hango wani abu ya ce ni na yi tunani ga wani abu da ya saba, ina ganin a zo a ɗaura abu kaza shi ya fi dacewa. Ma'ana Allah ya sa addinin cikakke ne, bai buƙatan kwaskwarima. Ya ce man amila biha muhtadin, duk wanda ya imani da wannan sunnonin, haƙiƙa muhtadin, ya shiryayye ne. Wa man intasara biha mansurun, duk wanda ya nemi taimako da wannan sunnan, ma'ana abin taimakawa ne. Wa man khalafaha, wanda ko ya saba wa sunnan, wattaba'a ghayra sabilil mu'minina, ya bi hanyar da ba su ne hanyar da mu'minai suka bi ba, wallahu Allahu ma tawalla.
Allah zai jibanta mai abin da ya ɗaura ma kansa, wa aslahu jahannama, kuma zai gasa sa a wutan jahannama, wa sa'at masira, haƙiƙa makoma ta munana a gare shi da zama wutan jahannama. Malam sai ya ƙara cewa wa yaqulu Allah ta'ala, Allah yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ati'u Allah wa ati'u rasula, ku yi da'a ga Allah sannan ku yi da'a ga manzansa, wa ulil amri minkum, kuma ku yi da'a ga shugabanni a cikin ku. Kun ga nan wajen malamai na tafsiri suka ce da'a ga Allah da da'a ga manzon Allah da'a ce mutlaka. In Allah da manzo suka ce yi kaza, to kada ka tsaya ka tambaya dan me. Ba sani ba kowa gane ko? Amma idan shugabanni, sawa'un malamai ko sarakuna ko shugabannin ƙasa, idan suka ba da umarni, to nan muna buƙata su ba mu hujja cikin Alƙur'ani da Sunna. Ina ba ta mu gane ko? Yasa sai aka kawo aka ce wa ulil amri minkum, ba a ce wa ati'u ulil amri ba. Amma wajen manzan Allah, bayan da Allah ya ce ati'u Allah, sai ya ce wa ati'u rasula. Ina ba ta mu gane ko? Sai ka ce ta'atullahi wa rasuluhu ta'a mutlaqa ce, amma ta'atu ulil amri fa hiya ta'atu muqayyada. An yi mata limit, akwai inda in suka zo ba za a yi musu da'a ba. Shi ne annabi ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliqi. An gane? Barakallahu fikum. Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka yi ja'in ja, kuka samu musu a cikin wani mas'ala, kai ka ce sunna ne, wannan ya ce ba sunna ba ne, kai ka ce ya inganta, wancan ya ce bai inganta ba. Allah ya ce farudduhu ila Allah wa rasul, to ku maida fatawan zuwa ga Allah da manzon Allah, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, idan da gaske kun kasance kuna imani da Allah da ranar ƙarshe. Allah ya ce zalika khairun, wannan shi yafi alkhairi, wa ahsanu ta'wila, kuma shi yafi kyawun fassara. Allah ka ba mu ikon yin da'a ga Allah da manzansa da shugabanni. Mala ya ce rawal Baihaqi bi sanadihi ila Ibn Abbas fi qawli. Al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito hadisi da isnadinsa zuwa ga Abdullahi dan Abbas a faɗinsa da yake cewa ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ulil amri minkum. Qala, sai ya ce ya'ni ahlal fiqh wad dini, yana nufin malaman fiqhu da malaman kuma addini, al-ulama yake nufi. An gane ko? Su ne ulul amri minkum. Wannan shi ne fassarar da Abdullahi ibn Abbas ya ma wannan aya. Ya ce wa ahlu ta'atillah, da waɗanda suke bin Allah, alladhina yu'allimuna nasa ma'ani dinihim, waɗanda suke koyar da mutane ma'anonin addininsu. Kaga su ne ulul amri, malamai irin su Malam Ibrahim, dullabul ilmi gaba ɗaya mun shiga idan muna nuna ma mutane ga yadda ya kamata a yi addini. To duk da addinin nan za mu yi, to su ne ake nufi ulil amri. Kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ulil amri a nan wajen fassara biyu ne, kuma kowanne ka ɗauka zai hau. Yana nufin shugabanni masu ƙarfin iko cewa a yi ko a bari, sannan kuma malamai, dukkansu shugabanni ne, kowanne na buƙatan kowa. Allah ya sa mu dace. Malam sai ke cewa wa ya'murunahum bil ma'rufi, kuma su ne waɗanda suke umurtan su bil ma'rufi, da yin ayyukan da shari'a ta yadda, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna hani akan mummunan aiki. Fa aujaba Allahu ta'atahum, sai Allah madaukin sarki ya wajabta yi musu biyayya. Muna ganewa ko? Yace wa bi sanadihi aidan ila Mujahid qala, al-Imam al-Baihaqi ya ƙara ruwaito hadisi da isnadinsa zuwa ga al-Imam Mujahid, yake cewa ulul fiqh wal ilmi, wato su ne ma'abota ilimi, wato fiqh da kuma ma'abota ilimi, ahlul ilmi. Yace fa in tanasa'tum fi shay'in, idan kuka yi musu, kuka yi jayayya a cikin wani abu, farudduhu ila Allah, to kuma da fatawan zuwa ga Allah. Qala ila kitabillahi, kuma da zuwa ga littafin Allah, shine ila Allah war rasul. Fadin da ya ce wa rasul, qala sai ya ce ila sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kuma da ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Thumma qara'a, sannan Imamu Mujahid sai ya karanta wannan ayan da Allah ya ce walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum La'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Farkon ayan kenan. Kai naka ya kawo farkon ta? To ni ma nan bai kawo farko ba. Dama ko da bai kawo ba, zan yi tambaya wa zai ɗauko mana farkon ayan. Allah ya cewa wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi. Kaga nan ayan Allah yana magana kan 'yan jarida, yana magana kan malamai masu fatawa, masu hawa kan mimbari suna faɗin Allah ya ce, annabi ya ce, ko suna faɗin, suna exposing ɗin bayanan da ke wakana a doron ƙasa. Allah ya ce wa idza ja'ahum amrun, ɗabi'an mutane sun kasance idan wani al'amari ya zo musu, min al-khawfi, min al-amni aw al-khawfi, na zaman lafiya ne ko na wani abin tsoro, a ce ga wata fitina ta doso. Allah ce ɗabi'an mutane a za'u bihi, sukan watsa labarin. Kaga an kira ka a waya, an kira ka a waya. Ban sani ba, lokacin da ake maganar ciwon Ebola ya shigo nan, kun samu labari? Eh, Allah dai ya sauƙaƙe. Bari mu ja baki mu shiru saboda yanayin lokaci, muna so mu tsare. Wannan ciwon ya bada ababen al'ajaib, har da malaman da yawa sun samu zalla. An gane ko? Ashe ana tsoron mutuwa. Allah ya sa mu dace. To sukan watsa labari ne kawai a tafi. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce walau radduhu, idan da za su maida duk labarin da ya zo musu na al'amarin fitina ko zaman lafiya, Allah ya ce walau radduhu ila rasuli, idan da za su maida wa manzo, su maida al'amarin su auna su akan sunna manzon Allah. Allah ya ce wa ila ulil amri minhum, da kuma ulil amri. Su wane ne ulil amri a nan wajen? Ahlul fiqh wal ilm. Ina ba ta mu gane ko? Ana kaima malamai sai ya ce la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Malamai da suke masu istinbati, masu fidda hukunci, zaka ga sun gano, su ce wannan matsalan za a ije ta nan ne, ga inda za ta yi aiki, can kar a kai ta, ba za ta yi amfani ba. Kaga ashe a kullum ana buƙatar malamai a al'umma. Ban sani ba ko an gane wannan qadiyar. Malamai su ne a duk sanda fitina ta zo ma, ko ana buƙatar yin wani aure, zaman lafiya, ana buƙatar a je gurin malamai a ce to ga abin da ya faru, menene za a bada fatawa? Shine la'alimahu alladhina yastanbiqunahu minhum. Akwai misalai da yawa da zan bada, amma saboda yanayin lokaci, al'umma na san lokaci zai, insha Allah za a ƙara bada waɗannan misalan. Malam yake cewa wa qad awradtu fi tayyati hadha al-bahth min al-ayat al-qur'aniyya wal ahadith an-nabawiyya wal athar as-salafiyya ma yufidu anna hadha al-manhaj ar-rabbani. Malam sai ya ce haƙiƙa na gabato, na gitto, na ko kwararo a ƙarƙashin wannan bahasin na babi na ukun nan, wato ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzan Allah, hadisai da suke na manzan Allah, da kuma al'athar, zantuttukan malamai as-salafiyya waɗanda suka shuɗe, suka riga mu zuwa gidan gaskiya, ma yufidu, ababen da suke fa'idantar da anna hadha manhaj ar-rabbani, wannan manhaj ɗin, wato manhajus salafi, wato wani tafarki ne da ya zo kawai daga gurin Allah. Wallahi ba ɗan adam bane ya zauna ya tsara shi, daga Allah ne kawai abin yake. Ya ce walaysa lima tabni, a ƙara shemu mana, na kawo ranar farko na kawo wannan baitin ya sha Abdullahi Gwandu ko ya ce walaysa lima tabni yadullahi hadimu, dukkan abin da hannun Allah ya gina babu wanda ya isa ya rusa wannan abin. Ku riƙe wannan kalmar, walaysa lima tabni yadullahi hadimu. Saboda haka manhajus salafi manhajur rabbani, daga gurin Allah ne Allah ya ɗauko ya kawo shi ko. Kuna da aya cikin Qur'ani da Allah ce li kullin ja'alna minkum mene shir'atan wa minhaja, kowanne daga cikin ku wato an sanya masa shir'atan, wata shari'a, wa minhaja, da tafarki da zai bi. Allah ka sa mu dace. Malam sai ce almanhajus salafi innama yastamiddu manhajuhu, sani da cewa tafarkinsa yana ƙarfafuwa ne aqidatan wa ibadatan wa mu'amalat wa akhlaqan wa sulukan, wato bisa ga aqida da ibada da mu'amaloli, transactions da zaka yi, har kallan kasuwanci, wa akhlaqan, da kyawawan ɗabi'u, wa sulukan, da kuma yadda zaka tsara rayuwanka gaba ɗaya. Almanhajus salafi ya ƙunshi wannan abubuwan.
Saɓanin maganar 'yan hizbi.